Domin tana kallo aka doki kyau.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku, wato shiri dangane da wafatin Sayyida Zainab salamullahi alaiha. To malam ya ɗauko mana bayani dangane da irin amsan da Sayyida take ba shi wannan la'anannen Allah, wato Yazidi kenan, a fadansa, bisa ga irin wannan munanan kalamai da maganganu da ya kai. To kuma sai ya zamto mun dan katse ku dai, mun ba da haƙuri, muka je hutu na ɗan gajeren lokaci. To insha Allah yanzu za mu dawo gare ku domin ya zamto an ɗora mana daga inda aka tsaya.
Na'am. To dama muna magana ne akan ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha a fadar Yazid, wanda ike ya shi yadda igari idiga munna kamar dai da can yaransa Ibn Ziyad, to shi ma sai yi haka.
Alaiha. Na'am. Tunda shi yana ganin yanzu sun ɗau fansa ne.
Sun ɗau fansa.
Sun ɗau fansan Badar da aka yi.
Yawwa.
Na'am.
To sai ya zamanto ita Sayyida Zainab take ba shi amsa, kuma take nuna, take kunyata shi a gaban a gaban su al'umma.
Sai kuwa al'umma.
Har ma take ce masa, kai yanzu ya kai dan ɗulaka. Ɗulaka su ne mutanen da danginsa irin su Abu Sufyan, su Mu'awiya, su aka ciyo nasaransu a fatahu Makka.
Abu Sufyan. Na'am.
To maimakon idan manto an mai da su bayi ne ko, to maimakon manzon Allah ya bar su a bayi din, sai ya ce ku je an sake ku.
Sun Allah.
Saboda haka ake ce musu ɗulaka.
Allah.
To kai yanzu to su ana gaya musu kuma ƴaƴan wa'annan din ya musu rangwame, to su kuma sun yi wa ƴaƴan manzon Allah wannan.
‘Ya'yan waɗannan wanda manzon Allah ya musu rangwame, amma kuma ga su ne yanzu suke mazuriyar manzon Allah.
To ta ce yanzu ka ɗauki ƴaƴanka, ziri matanka da bayinka da komai ka bar su a cikin gida, amma ka ɗauko ƴaƴan manzon Allah.
Subhanallah.
Ta ce a dinga kora su daga gari zuwa gari, daga mashaya zuwa mashaya, mutane na nesa da na abun nan suna ta kallon su, ba su da ko da sirji, ana kallon 'yan tawaye.
Subhanallah.
Wa 'yan tawaye kuma su waye? Zuriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wato akan hanya abin da suke nuna ma al'umma kenan cewa ga wasu wanda su yi tawaye.
Ga 'yan tawaye. Yawwa.
Subhanallah.
Ita ce yanzu ka yi adalci kenan. Saboda haka nan sai ya saboda haka nan yayi shiru ya kallanta. Ta ce mishi to wallahi ba abin da ka yanka sai jikinka, ka yanka kanka da wuƙa ne, ka ɗauko ruwan dahuwa kanka.
Sai kuwa.
Ta ce baka kuma girgiza komai ba, sai baka taɓa komai ba sai kanka. Ta ce kuma kar ka zaci waɗanda aka kashe a gurin kar ɗaukaka a kalmar Allah matattu ne.
Matattu ne.
Faɗin Allah da yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata yurzaqun.
Ta ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, ba haka ba, wato a gurin Allah suna nan ana azurta su ne. To kar ka zaci haka nan, kar ka zaci cewar matattu ne.
Na'am.
Sannan take ce masa ka sani kakanmu manzo sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka, shine wanda zai kusuma da kai ranar gobe kiyama.
Alaihi wa sallam. Subhan.
Take ce masa akwai wata magana da Sayyida Zainab ta yi ta tarihi, kuma wannan magana din tabbas haka nan take.
Gaskiya.
Ka sani in dai zalunci ne, duk ƙarfin azzalimi, duk kaidin azzalimi, to wallahi idan to ma damar zalunci yake zai yi zaluncin, kuma in dai kai kuma kana kan gaskiya ne sai ya tafi ya ba wannan gaskiyar.
Wato yana da ƙarshe in dai zalunci.
Sai gaskiya, in dai gaskiya ta yi nasara akan zalunci.
Gaskiya ne.
Take ce masa fakit kaidak, kai duk kaidin da za ka yi, duk irin kaidin da kake gani.
Duk nau'in kaidin da kake ganin za ka yi,
Ta ce was'a sa'ayi, kai irin duk abin da za ka yi,
duk ƙoƙarin da za ka yi na ka yi makircinka.
ka yi makircin ka yi, wa nasib jihuda, ka kafa ƙoƙarinka, wato duk irin ƙoƙarin da za ka yi ka yi. Ta ce fa wallahi la tamhu wa dhikrana, wannan ambatan namu ya riga na shi, ba za ka taɓa abin nan ba har abada.
Sosai kuwa. Har abada.
Amma a yayi wannan, ya ji an yi kiran sallah an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya ce a a a a a yanzu shi suna cewa da manzo Allah ibn Abi Kabsha.
Sallallahu. Subhanallah.
Ka san shi Abu Kabsha shi mijin Halimatu Sadiya, sai suke aibata manzon Allah da wannan.
Halimatu Sadiya. Subhanallah.
Sai yake cewa bai wadatu da wai ya zo ya ce ai sallar ai azumi duk ana yi, sai ma ya haɗa sunansa bayan an shaida da
Wato saboda su sun yi ƙoƙari su ga sun dishashe addinin, sun gusar da addinin, amma sun ga har yanzu dai wannan addinin da suke ci da shi dole sai an ambaci manzon Allah din a ciki.
yawwa, yawwa, dole sai an ambace shi.
Hatta a kiran sallah dole sai an ambace shi.
Ice to ba zai gushe ba, ina binnewa yana binnewa sai ya binne wannan ambatan na manzon Allah.
Subhanallah.
Haka Mu'awiya ce. Saboda haka ta ce to ka yi ƙoƙarinka, wallahi ba za ka goge wannan ambatan namu ba.
Ambatan nan ba.
Sannan ta ce ba za ka kuma kashe wannan wahayin Har abada.
Har abada.
Ta ce kuma abun kunyar da kai ba zai taɓa barinka ba.
Sai ko gashi nan yana bin sa.
Yana gashi yana ina bin sa. Ta ce ba komai ne ra'ayinka ba face wani abu aikinka da kake, face wani ɗan abu ne wanda yake ba ra'ayinka ba mai kyau ba ne ba, kuma 'yan kwanakinka adadi ne a sannan za ka tafi. Sannan kuma wa'annan taron da kake gani, dakarun sojojin da idan ka tashi in ce kai duk abin da ka ce a yi wa mutum gari guda kake so a tasa a tasa. Ta ce to kuma wata rana babu su. Wace rana ce? Ta ce yo mai nadil munadi ala la'anatullahi ala zalimin. A wannan ranar, ta ce a wannan ranar duk wa'annan taron da aka babu su,
Sosai kuwa. Da su zo su kewaye ka kana ganin kai kana da wasu mataimaka.
da suke zuwa suke waye kai yanzu babu su. Sai wa? Sai kai, sai aikinka. Kuma aikin naka shine ranar gobe kiyama, shi a wannan lokacin shine zai abu nan ɗinka. Kuma gashi manzo sallallahu alaihi wasallama shine mai ceto, ko mai ceto da shine za ku yi abu yaya wanda zai cece ka kuma yanzu shine abokin rigima.
Subhanallah.
To wa'annan taɓewa ga wa'annan mutanen Allah Maɗaukakin sarki ya taɓar da su. To wannan shine a taƙaice akan wato Sayyida Zainab irin gudunmuwar da ta bayar a Karbala, banda dawowar da suka yi ta ranar 40 suka zo haramin Imam Husaini daga can, daga nan daga Sham suka taho, aka zo aka yi zaman makoki.
Na'am. Gudunmuwan da ta bayar. Na'am. Allah. Aka yi zaman makoki. Na'am.
Duk inda aka je a zauna ta yi bayanin ga abin da aka yi mana, ga abin da aka yi mana, a sanar da mutane irin mazalumiyya din Imam Husaini ita ta yada ta.
Sanar da al'umma irin abin da ya faru.
Mutane suka faɗaka suka farka.
Saboda da an yi ƙoƙarin a ɓoye abin, a saka yi ma al'umma kai su fahimci abin da yi.
An yi ƙoƙarin a ɓoye abu. Ai abin da suke yi kenan, sai mutum ya yi zalunci amma duk wai hanyar da zai yi ɓoye mutane kasa sani.
Bai so al'umma su fahimta.
Wallahi ba ka yanzu mutum ya irin wa'annan zaluncin a ce shi ya ɓuya, musamman a wannan zamanin in dacen ya ɓuya, akwai da yawa da zalunci da ya ɓuya.
Gaskiya.
Zalunci da aka yi ƴaƴan manzon Allah, zuriyar manzon Allah, akwai su da yawa da ya ɓuya.
Sosai.
Amma a wannan zamanin, zamani ne na kyamara, zamani ne na kana daga wata ƙasar ka ɗauko wani abu da yake wata ƙasar, zamani ne na ci gaba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Amma mutum ya ce wai zai yi wani zalunci kuma ya ɓuya, to wannan lokacin ya shige, ya makara.
Ya ɓoye. Ya makara sosai kuwa. Gaskiya.
Allah ta'ala ya bayyana a wannan zamani din. To wannan shine a taƙaice akan abu na din Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
To muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma da fatan su ma dai masu kallo suna bibiye da mu a cikin wannan shiri mai albarka. To insha Allah sai abu na ƙarshe wanda za mu je, wanda kusan shine dama magana a kan shi, wato dangane da yanda wafatin ita Sayyida Zainab ɗin ya kasance. Za mu so ya zamto amma al'umma bayani dangane da yanda wafatin nata ya kasance.
Na to shi ma dai wafatin Sayyida salamullahi alaiha, Sayyida Zainab, na farko a taƙaice a dangane da mahallin kabarinta yanzu a ina wa makwancinta yake?
Na'am.
Mu muna a thakafa ta Ahlul Bait tana cewa harami.
Sosai kuwa.
To amma mutanen mu sun fi san da cewa kabari.
Na'am.
To kabarinta, makwancinta.
Wato makwanci. Na'am.
To akwai maganganu, musamman idan mutum yana duba littafai zai ga an samu ikhtilafi, wasu ce tana Misira, wasu kuma ce tana Sham.
An sami ikhtilafi. Na'am. Saɓani. Na'am. Tana Sham.
To amma magana tafi ƙarfi shine take tana a Sham. Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana Sham. Wanda yake magana da ta zo ta garin Misira ba wata magana ce take ƙarfin ta bai kai ba.
Na'am.
Saboda
Kamar yadda akwai wata magana ita ma ta uku da wasu suke cewa tana Madina.
tana Madina ba,
Amma dai kaga waɗannan guda biyun kusan su ne dai suke abin nan.
su ne wanda suka shahara.
Na'am.
Eh, a gashi nan tana Madina, gashi nan dai maganganu.
Na'am.
Saboda kuma wannan ɗaya daga cikin zalunci ba.
Sosai kuwa.
Kamar ita yar manzo, kamar Sayyida Zahra salamullahi, mahaifiyarta yau har yau ba san inda kabarin ta yake ba.
Kamar yadda mahaifiyanta. Subhanallah. Zalunci.
Har yau ba a san inda kabarin Sayyida Zahra salamullahi takamaimai ina yake ba sani.
Takamaimai ba a sani.
Akwai a Fadil Sheikh Muhammad Mahadi Mazandarani,
Na'am.
yana da littafinsa da ake ce masa Ma'alimin Sultaini. Ya naƙalto magana daga gurin Al-Bahatha. Bahatha ismu tafadil ne. To mai yawan bincike muhaƙiƙ wanda ake ce masa Ayatullah Sayyid Hassan Sadaruddin ya ɗauko magana daga cikin littafinsa da isa masa Nuzhatu Ahlul Haramai.
Na'am.
Yake cewa Zainab Kubra ana mata alkunya da Ummu Kulsum. Ice kabarinta yana A Sham ne. Me ice a kusa da kabarin mijinta. Mijinta na ce masa Abdullahi bin Ja'far Tsair bin Ja'far Tsair.
Abdullahi bin Ja'far. Na'am. Wato ita kama an yi 'yan tara tara kenan, an musu haɗi ne, saboda shi yaron Ja'far Tayyar ne, shi kuma ita kuma ya ga Imam Ali alaihi salam.
Yawwa. Ga Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To sai a wajen Damashiki, wato ga wajen garin Siriya.
Na'am.
A lokacin a da can waje ne, yanzu kuma ya zo a cikin gari ne.
Ya haɗe,
Yawwa. To saboda gurin wajen ziyara ne, kuma dalilin fitarsu daga Madina su je garin Sham, wanda ake ce masa Siriya a yanzu, akwai shekarar da aka samu yunwa a Madina. To shi kuma yana da dai'a, wato yana da kayayyaki a can da haja ɗinsa da kuma gonakinsa ma a can.
Na'am.
Can Sham ɗin.
Sham ɗin.
A zamanin Abdulmalik bin Marwan, sai ya ɗauki wannan baiwa Allah matarsa, sai suka tafi can saboda ya kula da kayansa da kuma iyalansa, suka je can Sham ɗin. To a can ne lokacin yanayin tafiya da kuma wahalhalu da kuma yadda aka ta kasance da rayuwarta da shauransu, sai ya zamanto ciwo ya kama ta. A lokacin da ciwo ya kama ta na wafati, lokacin da wafatin ta ya kusa, ta kalli alƙibla, sai da Zainab salamullahi alaiha, wa qalat, ta ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah."
Salamullahi alaihi. Illallah
Ta ce: "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu."
wa Rasul.
Ta ce ta shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ta shaida da Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Ta ce: "Arsalahu bil huda wa dinil haqq." Allah ya turo shi da gaskiya da kuma addini da shiriya da addini na gaskiya, dan addinin sai zaman tuwa ya rinjaye akan kowanne addini.
Na gaskiya.
Wannan ishara ce zuwa bayyana Imam Mahdi salamullahi alaihi.
Salamullahi alaihi.
Sai take cewa: "Na shaida babana Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da kuma yan uwana Hassan da Husaini da kuma ɗansa Aliyu bin Husaini da shauran a'imma a tahirin."
Hassan da Hussein.
Ta ce: "A'immati wa auliya'i." Na shaida da wannan. Ta ce dukkanin abin da babana ya zo da shi, kakana ya zo da shi daga Allah Maɗaukakin sarki, ta ce haƙƙu kuma daga wamin inda haƙƙu, da kuma wajen mai gaskiya ne Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
Ta ce na shaida gaskiya, wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, tayin kiyama mai zuwa ce, babu kwakwato a gare ta, kuma Allah zai tashi waɗanda suke a cikin kabari. Saboda haka ciwo yi mata tsanani na rashin lafiya.
Allah.
Ta rinɗe idanta, wa maddat yadaiha, ta miƙar da hannunta, wa rijlaiha, wa qara'at surata Yasin wa Safat. Duk tana shirin koma zuwa ga Allah, tana tanadin kanta za ta koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Allahu akbar. Allah. Bayan Allah.
Ta karanta wannan sura, sannan ta kirawo mijinta, idan to ya shaida duk abin da take faɗa, ta yi masa wasu yoyi.
Sai ku. Shi Abdullahi bin Ja'far kenan.
Shi Abdullahi bin Ja'far. Ta kuma bahi saƙo gurin Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi.
Salamullahi alaihi.
Sannan a wannan lokacin tana bayani akan tuna wafatin ɗan uwanta Imam Hussein salamullahi.
Wato tana tuna abin da aka yi a gabanta.
Tana tunawa. Tana tuna duk a wannan halin da take ciki malam, amma tana tuna duk abin da Imam Hussein salamullahi alaihi ya same shi. Ita ce mai cewa ma ra'aitu illa jamila.
Jamila.
Amma ita yau gata za ta koma zuwa ga Allah, tana kwance amma tana kuka. Har shi mijin nata yake cewa kina gajiyawa ne, irin jaza'i ne na rashin lafiya? Ta ce ina. Idan wannan halin yake ciki, tana tuna masiban da dan uwanta Imam Hussein salamu.
Musiba ta kai.
Ta ce a cikin jeji yake, ya ce musu: "Kun san waye mahaifina? Kun san wane ne kakana? Kun san matsayin ba kakana ya ce da ni da wane da ni da ni da mu ne shugabanni, ni da dan uwana Imam Hassan mu ne shugabanni a gidan aljanna.
Mu ne shugabanni. Sama.
Ta ce, ya ce ni in ma kuna tuhuma na da ƙarya, take gaya masa fa, ya ce kun san ban taɓa ƙarya ba, amma in kuma ku yadda ba, a cikin ku akwai wanda za ku tambaya. Ku tambayi Jabir bin Abdullah, wato ba a cikin su cikin maƙiyan ba, a cikin mutanen da suke raye akwai wanda za su tambaya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Akwai, ku tambayi Jabir bin Abdullah al-Ansari, ku tambayi Anas bin Malik, ce duk za su gaya muku sun ji wannan magana daga manzon Allah.
Sahabin manzon Allah.
To mene muku za ku kashe ni? Ga ta za ta kuma zuwa ga Allah tana gaya wa tana tuna wannan magana.
Tana tuna wannan maganganu.
Kawai sai ta fashe da kuka. Tana fashewa da kuka, wa fadat nafsuha tayyiba wa faraqat ruhuha, sai faranta ya rabu da duniyar nan, ya rabu da gangan jiki.
Da gangan jiki.
Aiko mutanen da suke gurin nan, maza da mata, da maza da mata, sautinsu ya ɗaga, warta fa'anniya, suka dinga kuka. Wa kathira minhum dajijun wa ajijun, su zamanto kuka da ruri ya cika gurin. Mijinta ya zo, shi Abdullahi bin Jafar, ya kalle ta, shi yake cewa da mutane, amma shi ma bai iya mallaka kansa ba sai kuka.
Bin Jafar.
Tafiyar wannan baiwar Allah, Maulana,
Baiwar Allah.
tafiyar wacce ta zamanto gata ga zuriyar manzon Allah a lokacin da Imam Zainul Abidin shine imami na wannan zamanin, amma kuma ba zai iya wani abu ba.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda a lokacin shi abin nan ne, bai da lafiya.
Bai da lafiya.
Duk lokacin da Shumuru la'anatullahi alaihi ya ɗauko kibiya zai caka ma Imam Ali Zainul Abidin, sai ta ce sai fara kashe ni ka kashe shi.
Sosai kuwa.
A lokacin
Irin kariyan da ta bayar ga wannan ma'ana wanzuwan ita wannan risala ɗin.
risala din, a lokacin sai wani daga cikinsu, an ce Sinan bin Anas, yake cewa ka rabu da shi tunda an kashe jagoran, a rabu da shi ma bashi, shi ma bashi da lafiya, kwanaki ya mutu, kai ya mutu, wancan ya ishe ku, ya mutu da kansa.
Gashi shi ma bai da lafiya.
Ta ga an daga kawai sai ta kai jikin ta ce a kashe shi, sannan a kashe ta kafin a kai gare shi.
Kafin a kai gare shi.
Sai da mijinta ya kalla, yana kalla ya kalle ta, ya shi ma ya fashe da kuka, yana cewa wa Zainaba, mijinta ice wa saidata, wa garibata, wa musibata.
Allah. Sosai kuwa.
Wannan mijinta ike wannan kukan yaro da ya kalle ta, yake cewa ya kai can wahasha da zai sa kaɗaitaka da zai samu babu ita.
Subhanallah.
Ice babu, zan kasance cikin tsawon baƙin ciki da damuwa saboda rahinki. Yayi kuka, yayi kuka.
Ga al'umma su ma kuma.
Ga al'umma suna kuka. Ice ba za ka ji ba a wannan ranar. Falam yura fi zalikal yawmi, a wannan yara nan ba za a ga ba illa bakin wa bakiya wa na'in wa na'iya, sai mai kuka da mai kuka, da wanda yake kiran wailun da wanda yake kiran ya kai can kaina a wannan guri din.
Subhanallah. An yi babban rashi.
An yi babban rashi a wannan gurin. Shi mijinta Abdullahi bin Ja'far ya ɗauko ya shirya za a je a kai, zai bata wanka tare da wasu mata na cikin abin nan ɗin.
Na'am.
Fa ghasaluha, suka yi mata wanka, wa kafanuha, suka yi mata likafani, wa sallu alaiha, suka yi mata sallah, wa dafanuha fi qabriha, suka tura mata, suka rufe ta a cikin kabarinta, wa halu alaiha tirab fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sallah. Wa inna ilaihi raji'un.
Ina kuka shi mijin yana yi, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa zan samu a bayanki, wa zan samu?
Inna lillahi wa inna.
Wannan Malam Shafi'u, mata alhamdulillahi a suka yi koyi da Sayyida Zainab salamullahi alaiha, to lallai rayuwarsu to za ta zamanto a bar misali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ita mace in ta samu tarbiyya takan zamanto tana yin abin da zai baka mamaki.
Gaskiya.
Mace ce ta fara karɓar musulunci, Sayyida Khadija. Mace ta fara shahada, ta fara ba da kanta fi jini jininta fi sabilillah. Sannan a Karbala wanzuwar wannan risala din, in ka ce gudunmuwar Sayyida Zainab ce, domin sun ta san ma Imam Ali Zainal Abidin su kashe shi.
Sosai kuwa. Ga ibada da take da shi.
Ga ibada.
Kamar yadda ya zo a bayanin Imam Hussein lokacin da ya zo ya zamto ya yi bankwana da iyalinsa, bankwana na ƙarshe kenan a filin Karbala.
Na'am.
Da ya zo wajenta sai yake cewa kada ta manta da shi a cikin addu'o'inta na sallan dare.
Na'am.
Wannan yake nuna irin yadda take son sallan dare da kuma irin ibadojin da take yi.
Yadda take da ibada. Yadda take da ibada. Wanda yake kusan irin waɗannan abu ibadanta da shauransu, abin da mun ɗabbar shi ne sai lokacin da ya shafi kamar haihuwanta da shauransu.
Gaskiya ne.
To Sayyida Zainab ta koma ne a 15 ga wannan watan na Rajab. Ta koma. Sannan wanzuwar wani Ashura ɗin nan da ake da zaman nan da ake yi na zaman da ake na makoki na Imam Husaini.
sakamakon irin gudunmuwan da ta bayar,
Sayyida Zainab salamullahi alaiha ita ta fara yi tare da abu bayan ta koma Madina ma ita ta fara tara jama'a
aka yi zaman makoki.
Dan daga cikin masu cewa makonci ta ida Misra sun ce a lokacin da ta zo Madina ta riƙa tara mutane ne, da ta riƙa tara mutane akan lalle lalle sai an ɗauki fansar Imam Hussein salamullahi alaihi, lalle lalle sai an ɗauki wannan fansa ɗin. Sai zaman wanda suke cewa sai zaman to shi Yazid ya ba da umarni ya ce lalle lalle a fitar da ita.
A fitar da ita daga Madina.
To suka ce to shine lokacin aka ce ta koma Misra, wanda kuma masu tarihi kamar shi wannan Ayatullah din yake cewa a wannan lokacin tana tara al'umma ne a yi zaman makoki a lokaci bayan lokaci na Imam Hussein salamullahi alaihi, tuna wannan abubuwa din.
Kuma tuna abubuwan da suka faru a Karbala.
Saboda haka lokacin Yazidin yayi ƙoƙarin ta fita, ce ba ta fita.
Saboda kamar yadda ku yi bayani, shi dama a har kullum azzalumi idan ya yi zalunci to bai so ya zamto kuma al'umma sun fahimta.
Ai yanzu
To wanda sun san sakamakon wannan tara al'umma da take, tunda ana musu bayanin abin da ya faru ga irin rashin mutunci da cin mutunci da aka yi ma zuriyar manzon Allah, to a wannan lokacin zai zamto zukatan al'umma suna abin nan din wannan abin nan din da aka yi na Karbala din, to zai zamto dole su yi ƙoƙarin ɗaukan fansa din.
Haka ne. Kuma yanzu idan ka lura, mutanen da suka yi zalunci makashe al'umma a Zaria ba ji ba gani, haka kawai, haka kawai biyan buƙatar wasu suka je suka yi.
Sai ku
Har yau kana ganin ƙoƙarin ya za su yi danna wannan abu ta hanyoyi daban-daban. Za ka ga wani sai abu ta malamai, wani su ne ma suka fi ba da gudunmawa mai tsoka.
gudunmawa nasu.
Duk abin da ake ta karkashe mutanen nan, waɗanda suka fi ba da gudunmawa mai tsoka malamai.
To sai ku
Abu ta hanyar malamai, abu ta hanyar 'yan jarida, su ne na biyu masu Yaɗa labarai.
yaɗa labarai.
Yanzu a barkwaya labarai sai su, a shi sa mutane virus a ƙwaƙwalwa sai su.
Sai ku
Sannan sai na uku mawaƙa, sai na huɗu shine kuɗi, sa tsoratarwa da shauransu.
Sai kuwa.
Duk waɗannan ya biyo bayan wa'incan ayyuka ɗin ne. Amma me ake so a yi? Wannan laifin da aka yi a rage A ɓoye shi.
Ana so a ɓoye. Bila asalin wanda a musu ma wannan abin nan ɗin ya zamto a nuna cewa laifinsu ne.
Aha, ai yanzu abin da suke cewa ke yanzu akwai iya abin tun da su iya abu fa da suka sani duniyan nan, su ba su san cewar lahira ba, ba san cewar Allah zai saka ba, ruwansu kawai duniya ne. A duniya a ga laifin ka shikenan, ba wani abu a duniya ba ko a ce muku ku yi ta bakin jini a duniya. Yanzu kan ka lura wannan Sayyida Zainab ce, abin da aka yi mata mun karanta akan Imam Al-Hadi.
Gaskiya.
Mun karanta a imma haɗin nan, in ka lura ɗaya bayan ɗaya, to za ka tambaya wai me zuriyar manzon Allah suka aka yi musu haka?
Gaskiya. A irin rahama da kakansu ya zo da shi.
Me zuriyar manzon kuma ka ce ba fa ka cewa wani kafiri daga Rum ne ya zo musu, musulmi ne suka yi musu. Me manzon Allah yi? Me ya musu?
Gaskiya.
Abin da ni nake tambayan kaina kenan har kullum, ko magana ya ce wai mutanen nan al'ummar musulmi, mai manzon Allah ya aka yi wa zuriyarsa haka nan? Idan mun to cewar sai da aka yi shekara 80 Imam Ali salamullahi alaihi ana la'antarsa ne. Shekara 80 in aka yi sallah su Sayyida Zainab ɗin suna ji, Imam Hassan yana ji, Imam Hussein yana ji.
Subhanallah.
Shekara 80 ana la'antar babansu. To dan Allah malam, zaka tambaya, to dole dai akwai abin da ya faru, to me ya faru?
Ƙiyayya ne kawai, ruwan ƙiyayya.
A su mutanen da suke ganin cewar wa'ancan mutanen ba, to me ya faru suka yi haka? Ya kamata mai hankali ya je ya bincike, saboda idan mutum ya shiga kabari fa ba zai dawo ba. In ka shiga kabari shikenan, wani aikin ka ya shige.
Gaskiya ne.
Amma yau hujja ta bayyana maka wa zuriyar manzon Allah me suka yi aka riƙa fancala su a jeji, aka dinga aka yi musu haka nan?
Aka dinga sa musu guba.
Subhanallah. Mu'awiya sai da zamanto duk wani mutum da ya ji labarin sa ina son Imam Ali, in ma dai ya dawo da shi kusa da shi ya cire mai son Imam Ali, in ko bai yadda ba kawai ya tafi lahira.
jawo shi da dukiya. Shikenan.
Abinda Mu'awiya, to ga Yazid ya zo yi, ka duba ka gani. To yanzu kuma sai aka zo mabiya Ahlul Bait, su kuma su ake wa haka Ta ko ina.
A ko ina.
To hanya ce guda ɗaya, in ka biyo ta sai ka haɗu da wannan. Kar ka ce za ka biyo Ahlul Bait salamullahi alaihi, ka ce kai tare da azalimi kuna haka na.
Ce za a ƙara salim alim.
Azzalimi yana ganin kai na cewa ya yarda da kai.
Zai iya ba.
Wato kai dai mutum da ya tabbatar da kansa cewa ya kauce hanya kuma ya tuhumi imaninsa. In gaske ne yana bin Ahlul Bait, wallahi in ka biyo su, in ka bi hanyar su, to sunnar Allah ba ta canja abin da aka yi musu sai an Abin da ya faru da su haka, saboda abu ɗaya ne, shi azalimin nan na jiya sunansa azalimin jiya, kai ma da ka biyo su su haka na kai.
Abin da ya faru da su haka zai faru da kai.
To wannan shine ƙarshen wafatin Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wanda yake muna fata Allah maɗaukakin sarki albarkacinta da kuma albarkacin gudunmuwa da ta bayar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙwato mana Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah daga hannun azzalumai.
Ilahi amin, ilahi. To ilahi amin.
Muna tawassuli da wannan rana ɗin da kuma aiki da Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi.
rana To muna godiya sosai, muna godiya da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, ana tare da mu dai a cikin wannan shiri ne mai albarka, shiri da muke kawo muku wato na wafatin Sayyida Zainab salamullahi alaiha. A nan ne muka kawo kan gaba da za mu ƙara komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allahu ta'ala idan muka dawo filin naku ne masu kallon mu, insha Allah kuma za mu ji irin naku gudunmawa, sai a kasance tare da mu.
Zainabun uwar Imam Husaini ke kirawa za ya taimake mu Zainabu.